Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 14.
Tsawon watanni 3 kenan da soma aikin Ma'aruf, kuma har lokacin bai taka zuwa gidan su Suhaima ba. Iyakacinsa da ita waya, shi ma ba ko da yaushe ba. Ta yi naci, ta yi kuka, amma ya ƙi zuwa, sai dai ya yi alƙawarin duk ran da aka je masa zai ci gaba da zuwa wajenta kamar da, domin ba zai juri zuwa tana canza shi da salanta ba.
Kamar yadda Ma'aruf ya fahimtar da Abba cewar aure yake da buƙata, haka shi ma Raihan ya cire kunyar da ke tsakaninsa da Abba, ya shaida masa cewar Ummita yake so da aure. Wannan al'amari ya yi mugun ɗagawa Abba hankali matuƙa, saboda a tsarinsa ba Raihan ya so ya auri Ummita ba, Amina yake da burin bashi a matsayin mata aurensa, ita kuma Jidda ta auri Malik, amma babu yadda zai tunda har shi yaron ya riga da ya furta. Don haka cike da sakin fuska ya bayyana farin cikinsa a fili tare da sanyawa al'amarin albarka. Abba bai yi ƙasa a gwiwa ba a ranar nan ya nemi ɗan uwansa wanda ya rage masa a duniya, wato Injiniya Sagir, wanda ya kasance mahaifi ga Raihan. Injiniya Sagir da Ibrahim wato Abba da kuma mahaifin Ma'aruf wato Sha'ib da mahaifiyarsa Aslamiya wato Umma Salama, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkaninsu 'ya'yan Hajiya Inna ne. Sha'ib shine babba, sai Ibrahim, sai kuma Sagir, wanda suke da tazara sosai a tsakaninsu da Ibrahim. Dan Hajiya Inna ta yi ɓari kafin ta haife su, sai auta Umma Salama. Sun taso cikin gata da kulawa a wajen mahaifinsa Alhaji Ma'aruf, wanda ya kasance haifaffen jihar Lagos ne. Iyayensu su ne suka zo Tirena suka haife su. Babu laifi mahaifinsa Alhaji Shehu Shinkafi tsayayyen namiji ne akan iyalinsa, yana da rufin asiri daidai gwargwado, yana ɗaya daga cikin masu sauke abincin kayan masarufi a cikin garin Agege. Yana da manya-manyan shaguna a kwakwa uku da ake sauke masa wake, gero da duk wani nau'i na masarufi. Ya shahara sosai a ta wannan fannin. Duk wanda ya kwana ya tashi ya san da zaman Alhaji Shehu. Ta kowane ɓangare yana kula da 'ya'yansa da ƙoƙarin ganin ya ba su wadataccen ilimi. Duk cikin 'ya'yansa babu wanda bai karatun boko ba da na addini, sannan babu wanda bai mallaka wa shagon kayan masarufi ba domin tsayuwa bisa ƙafafunsa. Haka suka taso har girmansu, mazan suka yi aure, haka ma matan suka yi, suka gina babban family. A tun farkon tasowar su Sha'ibu da Ibrahim sun taso ne da rufin asiri sosai, yayin da shi injiniya babu, don ko aiki baya yi a wannan lokacin duk da ya kammala karatunsa. Injiniya ya yi karatu sosai, don shi ba ma a ƙasar ya yi karatu ba, ya yi karatu ne a ƙarƙashin gwamnatin jiha. Sakamakon Injiniya Sagir Ma'aruf akwai tarin ilimi don akwai shi da naci akan karatu. Gaba ɗaya karatunsu tun daga firamare har zuwa university a nan ƙasar suka yi. Injiniya ne kawai ya yi a wata ƙasa, ya fito kuma da kyawun sakamako kamar sauran 'yan uwansa. Basirarsa ya sa jihar sake alfahari da shi. Sai dai lokacin da ya gama karatunsa ya dawo ƙasarsa ya rasa aikin yi. Bai dogara da tarin dukiyar da Allah ya wa 'yan uwansa da danginsa ba, sannan bai nakasa zuciyarsa ya koma zaman jiran tsammani daga gare su ba. Ya samu aiki a hukumar NEPA har zuwa sanda ya taka matsayin da yake yanzu da taimakon 'yan uwansa. Shekararsa 2 a ma'aikatan NEPA ya samu canjin wajen aiki zuwa hukumar ƙasa wato Land and Survey. A lokacin kuma Umma Salama tana matakin ƙarshe a sakandare. Sha'aibu da Fatima auren zumunci aka yi musu, wato mahaifiyar Ma'aruf da mahaifinsa. Ita kuma Hajiya Fatima wadda ta koma Hajiya Umma a yanzu diyar yayan Hajiya Inna ce da suke ciki ɗaya. Asali ma a hannunta ta taso har zuwa lokacin da ta isa aure. Sha'aibu ya ganta a wannan lokaci yana so da aure, kuma cikin yarda Allah suka daidaita kansu har ta kai su ga aure. Yayin da shi kuma Ibrahim a wani zuwa ɗaurin auren abokinsa da ya je ƙasar Kwatano ya gano Mairo mahaifiyar Ummita, wanda ya rage sauran shekara ɗaya ta kammala karatunta na zama malaman likita. Tun da ya ɗaura idanunsa a kanta ya rasa sukuni da walwala, har sai da ya sa aka yi masa magana da ita. Mai raba ta kasance mai son kula samari ba, amma haka nan ta ji za ta iya kula Ibrahim saboda kamewar da ke tattare da shi. Cikin sa'a bai sha wahala ba ta amince da soyayyarsa. Bayan ya dawo gida ke shaida wa ɗan uwansa Sha'ib komai akan Mairo, kuma ita yake da burin ta zamo abokiyar rayuwarsa. Sha'ib ya jinjina girman al'amarin gami da cewa lallai ka ce rabon amarya ne kai Kwatano. Ina cewa ka je kana ƙin zuwa. Ibrahim ya murmushi gami da cewa wallahi ko yaya, da farko ma ban so zuwa ba sai da ka matsa mani, ashe abin da Allah ya ɓoye har ya sanya min son tafiyar kenan. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi Ibrahim, amma Bahaushe ya ce ko? Eh to Hausawa ne amma mazauna garin ne, dan a can aka haifi iyayenta da kakanninta, sai dai ita ta shaida min cewa 'yan asalin Auyo ne da ke ƙarƙashin jihar Jigawa, zama ne ya kai kakannin kakanninta. Shikenan, zan yi wa Hajiya Inna magana.
Sha'ib bai yi jinkirin shaidawa mahaifiyarsu ba, Tashin farko Hajiya Inna ta hau bala'i akan bata yadda a auro mata ɗiya Agumawa jika Agumawa masu tallan kifi ba, dangin matsiyata waɗanda a kamun kifi za su ƙare. Sha'ab ya yi ƙoƙarin yi mata bayani akan tushen yarinyar kamar yadda ɗan uwansa ya masa bayani, amma fur ta ki tsayawa ta saurare sa. Abu kamar wasa, Hajiya Inna ta ki amincewa da auren Ibrahim da Mairo. Juyin duniya Sha'ab ya yi da ita, amma sam bata yadda ba. Ya yi ta bata haƙuri da lallashi saboda baya son ɗan uwansa ya shiga damuwa, amma sam ta ƙi. Take ta ce ta fi son ya auri real Hausa babu jagwalgwalo a ciki. A lokacin tuni Ibrahim da Mairo sun yi nisa a duniyar soyayya da suke jin duk duniya babu wanda ya isa ya raba su. Wasa-wasa Hajiya Inna ta ki amincewa har sai da magana ta kai wajen Baba Sarki, wanda ya kasance ƙani ga mai gidan ita Hajiya Inna, wato ƙanin mahaifinsu Ibrahim. Nan fa ya shiga mata nasiha da wa'azi, tunda dai yarinyar musulma ce, ai aurenta ba zai zama da aibu ba, ta yi haƙuri a yi tunda shi Ibrahim ɗin yana son yarinyar, ta ɗauka wannan auren ƙaddara ce. Da ƙyar dai Sarki Aminu, wanda kuɗinsa ne ya bashi sarauta kamar yadda sarautar zamani ta gada, ya shawo kanta ta yarda. A lokacin kuma an haifi Abdurrahman har ya kai shekaru 3. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Baba Sarki ya taka har ƙasar Kwatano domin nema wa Ibrahim auren Mairo. Sai dai cikin rashin sa'a, su ma iyayen Mairo suka ƙi batun auren. A cewar su ba za su ba da ɗiyarsu tilo mace ba, dan Mairo ita ce kaɗai mace a cikin family ɗinsu gaba ɗaya. Duk maza ake haifa, mazan ma ba wasu masu yawa ba, duk ɗaki bai fi a haihuwa biyu maza ba, kamar yadda suke a ɗakin su Mairo, maza biyu ne sai kuma ita. Shi yasa suka ɗauki son duniya suka ɗaura mata, ba sa son abin da zai nisanta ta da su. Sai da aka kai ruwa rana sannan suka ce za su yi shawara a tsakaninsu a wani zuwa da Baba Sarki yayi, wanda shine zuwan sa na biyar. A lokacin tuni Mairo ta ɗaga hankalinta akan lallai ita Ibrahim take so, muddin ba su ba shi aurenta ba to ba za ta taɓa aure ba, kuma za ta gudu ta bar su, ba za su sake ganin ta ba. Nan fa hankalin danginta ya mugun tashi, dan Allah ya yi Agumawa da son ‘ya'ya barin ita tilo, sannan suna ƙoƙarin kuma su ga sun ba wa ‘ya'yansu abin da suke so. To daga baya dai sun amince da zimmar sai sun tura wani daga cikinsu zuwa ƙasar Najeriya domin a san inda dangin Ibrahim suke. Hakan ce ta kasance musamman suka haɗa Baba Sarki da wakilansu. Aiko wannan abu ya sake tsayawa Hajiya Inna matuƙa a rai, ta ji kamar ta mutu don baƙin ciki. Kwata-kwata ta ji ba ta son mai ra'aranta, ta dinga bala'i don me za a ce ba za a ba wa Ibrahim ɗinta aure ba, me aka fi shi, gata ko dangi ɗiyarsu ta fi shi, ko ɗiyarsu zinare ce. To kuma dai menene Hajiya, ai gashi kin gani ba zinare ba ce a wajenki, amma ta fi zinare a wajen danginta. Dan da kin ga baƙar wahalar da muka sha da Sha'ib akan wannan yarinya, da kanki zaki kira ta da lu'ulu'u ƙarewar zinare saboda sanin darajanta, dan har ruwa muka tsallaka zuwa wani yankin su, kuma ita yarinyar nan ita Ibrahim ɗinki ya gani yana so, ya tsallake tarin 'yan mata daga ƙasarsa ya je wata ƙasar can daban. Ke dai abin da nake so da ke addu'a, Allah ya sa alkhairi, ya sa kuma alkhairi ce a tare da shi. A tsakanin wannan lokacin aka yi auren Mairo da Ibrahim bayan tarin dukiya da iyayenta suka amsa bisa al'adarsu ta Agumawa. Nan Hajiya Inna ta sake yarda da cewa lalle Mairo ta daban ce a cikin mata, amma da yake tsanan yarinyar ta rufe mata idanu, ta dinga zaginta tun kafin a kawo ta. Duk wanda ya zo mata Allah sanya alheri sai ta ce, kun taya ni dai da addu'a dan Ibrahim ya ɗauko kansa bala'i da kanshi. Kun ga abin da aka kashe kuwa? An kai musu kuɗi kimanin miliyan 1 bayan motar doya da su manja. Komai dai na kayan abinci tamkar wasu dangin mayu. Kai in taƙaice muku, har kwale-kwalen jirgin su na kamun kifi sai da Ibrahim ya siya. Ga kayan sakawa wai da kayan miji ake fitar biki. Allah bai musu arzikin siya mata kayan fitar biki ba. Wannan bala'i da tsiya da me ya kama. Wasu dai su bawa Hajiya Inna haƙuri, yayin da wasu kuma suke daɗa zigata. Ibrahim ya gina gidansa da za su zauna da amarya, amma Inna ta ce san bata amince ba, sai dai a kawo ta nan gidan ɓangarensa. Tunda Mairo ta tare a gidan bisa umarnin Hajiya Inna, ta fuskanci akwai matsala, domin ta lura da Inna ba ta son ta, domin ƙirƙiri take nuna mata ƙiyayya a fili. Mairo ta ɗauki ɗamara haƙurin zama da ita da halinta don ba ta da yadda za ta yi, ko babu komai uwar mijinta ce, uwar miji kuma ba abar wasa ba ce, ita ce mafi girmamawa a rayuwarta, tunda ita ce matar da ta haifa mata miji, balantana kuma miji irin Ibrahim, sai dai ko me za ta yi ta yi, amma ta bata ta yi rayuwa da shi. Iyayen Mairo ba su kawo ta da komai ba, sai wasu mata guda biyu da suka rako ta, su ma kuma ba su tafi ba, sun zauna suna jiran 'yan uwansu su ƙaraso.
Sun yi ƙoƙarin wajen kayan ɗaki don ba su saya mata komai a ƙasar ba sai da suka zo Najeriya. Duk abin da ake na al'adar ƙasar shi aka saka wa Mairo a ɗaki. Tuni Inna ta raina kanta ta fahimci ba wai talauci da tsiya ya sa aka amshi tarin dukiya daga hannun Ibrahim ba, don abin da aka saka Mairo a ɗakinta ya haura miliyan 3, kuɗi na gugan kuɗi kuma miliyan 5 mahaifin Mairo ya sa aka damƙa wa Ibrahim cek a hannunsa domin ya ƙara jari a cewarsa, sannan ya ce su shirya shi da 'yan uwansa da mahaifiyarsa zuwa ƙasa mai tsarki. Suman tsaye Inna ta yi a lokacin da ta ji wannan labarin, bakin zagi kuma ya mutu mirs, ita da masu zagin ba a kawo amarya komai ba. Duk da wannan hidimar da aka yi wa Mairo, hakan bai sa Inna ta ji ƙaunar Mairo a cikin ranta ba, hasali ma sai kushen arzikin nata take. ‘Yan uwan Mairo sun sake damƙa amanarta a hannun Hajiya Inna da Fatima. Ita dai Fatima ta amsa amana da zuciya ɗaya, yayin da Hajiya Inna kuwa a cikin zuciyarta take furta ban amsa ba, don ba zan riƙe wata amana ɗiya a gumawa ba. Tun sanda Mairo ta soma girki za ta kawo Hajiya Inna, amma ba ta amsa sai ta ce ita ba ta cin kayan ƙarni. Haka Mairo za ta juya da abincinta, bai hana gobe idan ta yi ta sake kawowa ba. A shekarar suka sauke farali, amma banda Hajiya Inna da ta ce ba za ta je ba, don maka ita ba baƙuwa ba ce a wajenta, ta yi maimaici har ba za ta iya ƙirga zuwanta ba. Ita yanzu sai dai a kira ta da Hajijiya ba Hajiya ba. Dole aka maye gurbin kujerarta da Hajiya Fatima. Bayan sun dawo aikin haji, Ibrahim ya so Mairo ta ci gaba da karatunta, amma Hajiya Inna ta ce sam ai ta gama karatu, su a danginsu mata aure ba ta zuwa karatu, ta zaɓa ko karatu ko aure. Idan kuma yawon ta zubar za a tafi na halin agumawa to a faɗa mata ta sani. Duk yadda Ibrahim ya so ya fahimtar da Inna, amma ta ƙi fahimta, ya yi shiru yana sauraron ta. Inna ta hana Mairo ta ƙarasa karatunta, amma ita ta taɗiya tana can a jami'a Ahmadu Bello University. To shi daman Ibrahim mutum ne nagartacce ga al'umma unguwa ma, sun san da biyayyarsa da daɗin mu'amalar da yake tare da shi, balantana kuma akan mahaifiyarsa. Haka ya kau da idanunsa domin yi wa mahaifiyarsa biyayya. Bayan shekara ɗaya, shiru Mairo ko ɓatan wata ba ta yi ba. Nan Hajiya Inna ta sake ɗaukar karan tsana ta ɗaura mata, duk abin da ta yi sai ta ce bata iya ba ko ta ce za a yi masa halin agumanci. Ba ta da aiki sai kiranta da juya dangin agumawa masu tallan kifi, ka je ka ɗauko marasa haihuwa. Kalmar dai tsiya da talauci babu ita, dan Hajiya Inna tuni ta daina faɗinta tunda ta gane ma idanunta zahirin wace ce Mairo. Har zuwa lokacin da injiniya ya auri Saudat diyar Baba Sarki, Inna bata canza Mairo ba, da auren ma babu abin da bata ce ba. Wannan shine auren da take so kuma take alfahari da shi, Hausa da Hausa ba wake da shinkafa ba. Auren Saudat babu jimawa ta samu ciki, wata 9 cif ta haifo ɗanta namiji wato mai suna Malik. Bayan wani lokaci ta sake wani cikin, nan fasalo kala-kala ya tashi, gaba ɗaya ta koma gidan Hajiya Inna. Tare suke zaman zagin Mairo da gulmace-gulmacensu. Sam Hajiya Inna ba ta son laifinta, har munafuka ta sha kiran Hajiya Umma wai saboda ta ga arziki shi yasa take shigewa Mairo. A daidai wannan lokacin ne Hajiya Umma ita ma ta samu cikin Ma'aruf. Nan damuwa ta taru ta yi wa Mairo yawa. Haka za ta zauna ta dinga kuka tana kai wa Allah kukanta, tunda har asibitin ƙasarta ta je. Likitoci sun tabbatar mata da cewa lafiyar ta ƙalau mahaifarta take, at any time kuma za ta iya samun ciki. Suka ce ta zo da mijinta a duba ko daga gare sa ne. Shi ma ko da aka gwada shi, shi ma lafiyarsa lau, ƙwayakwayensa na mub, shi ma mai haihuwa ne. Da haka suka miƙa al'amuransu ga Allah tare da bautawa yaron 'yan uwa. Duk ɗan da Mairo ta gani nan take maƙale mishi saboda Allah ya ta da son 'ya'ya. Saudat ta riga Hajiya Umma samun ciki, amma cikin ikon Allah Hajiya Umma ta riga ta haihuwa. Tseren su kwana 3, don haka aka haɗa suna. Ranar suna ɗan Hajiya Umma ya ci sunan Ma'aruf, sunan mahaifin su Shu'aib, kuma sunan mahaifin Hajiya Inna, yayin da ɗan Saudat kuma ya ci sunan Aminu, sunan Baba Sarki. Tun da aka haifi Ma'aruf, Hajiya Inna ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗaura masa saboda sunan mutum biyu da yake ɗauke da shi. Haka Mairo ita ma tana son yaran duka, ita ce ke ɗawainiya da su, barin ma Ma'aruf wanda tunda aka haife shi uwarsa take cewa, Mairo kin yi ɗa, ki shirya wannan ɗanki ne halak malak. Duk sanda Mairo ta ji haka daga bakin Hajiya Umma sai ta yi kuka don murna. Na gode yaya, na gode da karamcinki, wallahi ko da baki mallaka min mai sunan baba ba, na ji daɗi da wannan mutuntawa da kika min, Allah ya raya mana shi. Ki daina kuka, ke ma za ki haifi naki, sai ki riƙe naki da hannunki, lokaci ne, kowa da lokacin da Allah ya ƙaddaro masa na haihuwarsa. Ki daina sanya damuwa a cikin ranki, kin ji Mairo? Da waɗannan kalaman Hajiya Umma take samu Mairo ta ji sauƙi a cikin ranta, yayin da ita kuma Saudat ba ta so Mairo ta dinga ɗaukar mata yaro sakamakon tana bayan Hajiya Inna. Duk sanda ta ɗauki Aminu wanda ake kira da Raihan sai ta biyo ta har ɗaki ta ƙwace abinta.
Yayin da ita kuma Hajiya Umma bata yadda da hakan ba. Suna shiri da Mairo sosai saboda tana da sauƙin kai, haƙuri da sanin ya kamata. Uwa uba kawaici akan komai, idan ba an faɗa maka ba ma ba za ka taɓa ɗauka cewa asalinta ba Bahaushiya ba ce, ba za ka zaci cewa asalinta Agumawa ba ce. Hajiya Inna da Saudat kullum cikin zagin Mairo suke. Lura da hakan yasa injiniya ya hau Saudat da bala'i, ya ce idan ba ta yi hankali ba zai iya sakinta akan Mairo. Hakan yasa ta ɗan saduda ta rage shiga ɓangaren Inna. Ma'arif ya shaƙu sosai da Mairo domin shi ne ya raɗa mata sunan mama har mama ya bi ta. Duk inda ta yi yana biye da ita, ita ce koman shi, kashinsa, fitsarinsa, wankansa. Lokacin da ya isa yaye kuma, Hajiya Umma ta damƙa wa Mairo shi a matsayin na wacce za ta yaye sa. Hakan ko yayi wa Hajiya Inna ciwo, dan duk cikin jikokinta ta fi son Ma'aruf saboda sunan mijinta da kuma mahaifinta da aka sa masa. Babu irin bala'in da bata yi ba, a ƙarshe ta ɗauko shi ta dawo da shi wajenta. Idan fitsari abin yi ne, to kaza ma ta yi man. Haka kawai za a kawo dangin Agumawa jini na? Ai ko dai a rana Hajiya Inna bata rintsa ba, dan yadda ta ga rana haka ta ga dare saboda jaraba kukan Ma'aruf. Dole ta lallaba ta dawo da shi ba dan taso ba. A wani zuwa da yayan Hajiya Mamaye da matarsa don kawo musu ziyara, ya ga irin wulakancin da ake mata akan yara. Shine dalilin da ya sa ya mata alƙawarin idan ya dawo zai kawo mata ɗansa Usman ta riƙe domin ya dinga ɗebe mata kewa. Wata rana mama na zaune tana kukan baƙin cikin abin da Hajiya Inna take mata da Saudat. Hajiya Umma ta shigo ɗakin hannunta riƙe da jakar kayan Ma'aruf. Ta iske ta cikin wannan halin, ta yi saurin ajiye jaka hannunta, ta ƙara so gare ta tana dafa kafaɗarta. Menene Mero? Me ya same ki kike kuka? Gaba ɗaya ta ruɗe kamar ba kishin sauri ba. Ta ɗago kanta da hawaye jage-jage a fuskarta. Babu komai yaya. Matsalar rashin haihuwa ke sa ki zub da hawaye Mero? Hajiya Mama ta yi shiru ta kasa magana. Na san ita ce matsalar. Ki yi haƙuri, wallahi idan da rabo za ki haihu, idan kuma ba ki da rabo haka za mu haƙura mu ɗauki wannan a matsayin wannan ce ƙaddaran mu. Amma ina miki fatan samun naku ke da Ibrahim, kuma insha Allahu za ku samu. Na gode sosai. Kada ki mun godiya Mairo, ban ɗauke ki a matsayin kishin sauri ba, wato fatala, matsayin ƙanwa na ɗauke ki. Ibrahim ɗan uwana ne, iyayenmu uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko babu aure a tsakanina da ɗan uwansa, ke ɗin matar ɗan uwana ce, ki kwantar da hankalinki, ina matuƙar son ki har cikin raina. Ga kayan baba babba can na kawo miki. Ta faɗa tana nuna inda kayan Ma'aruf suke a cikin jaka. Mun mallaka miki shi halak malak, na san zai samu riƙo na mutunci da kyautatawa daga gare ki. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta bar ɗakin tana goge hawaye cike da tausayawa Mairo. Wannan kyauta da Hajiya Umma ta wa Mairo ta faranta mata rai matuƙa, sai dai bata ɗaura a ranta da kuma zuciyarta ba, tunda ta san yadda Hajiya Inna ke mahaukacin son Ma'aruf. Hasashen Hajiya Umma ya tabbata domin Hajiya Mama ta maye gurbinta a wajen Ma'aruf. Cikin haka aka kawo mata Usman, ta yi murna sosai, ta yi farin ciki, ko yanzu an sake wanke mata zuciya. Ma'aruf da sauran yaran gidan duk suka dawo ɗakin Mairo. A nan suka taso tare da Usman har zuwa sanda aka haifi Jidda. Shekarar Jidda 5 mijin Hajiya Umma ya rasu. Mutuwar ta girgiza su sosai don har sai da Ibrahim ya kwanta zazzaɓi. Bayan Hajiya Umma ta gama takaba, Hajiya Inna ta bawa Ibrahim umarni ya auri Hajiya Umma. Ka auri Fatima tunda ita waccan ta ƙi haihuwa, sai wahalar da kanta take akan ƴaƴan mutane, sai kuma ci take tana zuba kashi kamar wata fara. Ba ta da wani amfani, da an yi magana ta yi nare-nare da idanuwa kamar mayya, ka canza sheƙa kawai. Babu abin da Hajiya Inna ba ta faɗa ba akan Mairo. Babu yadda Ibrahim ya iya da rayuwarsa, haka ya auri Hajiya Umma bisa umarnin mahaifiyarsa da kuma goyon bayan da Mairo take bashi. Ita kanta Hajiya Umma bata so wannan haɗin ba, ta yi ƙoƙarin kauce masa, amma yadda ta ga Mairo ta dinga roƙonta tana kuka. Yaya ki taimake ni, na san halinki kin san nawa, na kuma san kina so na bil haƙi da gaskiya, na san ba za ki cutar da ni ba. Da Ibrahim ya juya aure wata, gara ya aure ki, tunda na san halinki, kuma a ƙarshe dole zai ƙara aure saboda ba na haihuwa. Ki taimaka ki amince da auren nan. Wannan aure shi ya ɗan sassauta wani tashin hankali a gidan, tsana da tsangwama kuma ya ɗan ragu. Komai tare suke da Hajiya Umma, ba ma za ka gane cewa kishiyoyi ba ne. Babu abin da kuma yake bambanta su, don Hajiya Inna ta yi ta yi ta canza wa Hajiya Umma ra'ayi, ta nuna mata Mairo kishiya ce ba 'yar uwa ba ce, amma ta ƙi. Duk sanda ta yi mummunan farci a kanta sai ta saka mata kuka. Haba Inna, ki daina, babu kyau. Ita ma 'ya ce a wajen iyayenta, don iyayenta suna son ta kamar yadda kike son mu. Idan mu aka waye gari ana mana haka zaki ji daɗi? Ke da Allah malama rufe mun baki, mai zuciya asara. Idan an ganki kamar mai wayo, nan ko katuwar wawiya ce. Banda abinki, ina zaki haɗa asalinki da nata? Ita fa yare ce ɗar Agumawa masu kamun fish. Ke kuma fa uwarki da ubanki Hausawa ne. Sai ki faɗa min uban da zai wulaƙanta ki ko zaginki.
Ke ni fa ina tsanarta ne saboda yarenta da kuma yadda Ibrahim ke matuƙar santa. Inna, wannan ai ƙabilanci ne kai tsaye kike nunawa, kuma ƙabilanci ba shi da kyau ko a addinance. As far as mutum musulmi ne shikenan. Tam, wa zai kalli Mamere yanzu ya ce ‘'yar Agumawa ce saboda Allah? Uwarki da ubanki ne za su kalle ta su ce haka. Ita dai bata amsa ba, haka dole ta yi shiru. A wannan lokacin ne kuma Umma Salama, autar Hajiya Inna, ta gama university kuma a shekarar ta yi aure. Cikin ikon Allah, Allah ya albarkace ta da haihuwar ɗa namiji wanda ya ci sunan Kabir, wato sunan mahaifin mijinta. Bayan shi ta haifi Aisha wadda ta ci sunan Inna, suna kiranta da Isan. Lokacin.